Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Shahara da yakan zo muku daga nan gidan talabijin na Tilawa TV. Tilawa TV gidan talabijin ne da yake a yanar gizo da yake yada shirye-shiryensa a faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe, a yau nake farin cikin kasancewa da ku a wannan gidan talabijin na Tilawa TV. Bikin cikar Najeriya shekaru 61 da samun 'yancin kai. Ranar 1 ga watan Oktoba na kowace shekara Najeriya takan yi bikin samun 'yancin kai, rabota da Turawan mulkin mallaka. To yau gidan talabijin na Tilawa ya yi dace da samun dattijo Alhaji Sani One Minute na Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello, wanda ke anguwar Sarkin Musulmi a jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a tarayyar Najeriya. Alhaji Sani One Minute ba bako bane a kafafen yaɗa labaru, musamman waɗanda suka yi zamani kusan shekaru 70-60 baya, wanda suka yi aiki tare da firimiyan jihar Arewa na farko kuma kila na ƙarshe a wannan ƙasa tamu Najeriya. Mun ziyarci gidan Alhaji Sani One Minute domin tattaunawa da shi dangane da zamantakewa da mu'amala da kuma shawarwarin da za su bamu a matsayinsu na dattawa waɗanda Allah ya yi musu tsawon kwana, don na baya su koyi da su dangane da abubuwan da suka faru a wannan ƙasa. Ya ma aka yi fafutuka wurin samun 'yancin kan wannan ƙasa? Ya ma su Alhaji Sani One Minute suka yi mu'amala da mutumin da ake ganin shine shugaban da har yau Arewa ba ta taɓa yin irin shi ba? In aka ce an ba da lokaci a lissafa abubuwan da firimiyan jihar Arewa Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, jikan Shehu Usman Dan Fodio, ya yi, lokaci ba zai ba mu damar lissafa waɗannan ababe da har yanzu ake amfani da su da waɗanda Sardaunan ya yi su. Wasu ma sai dai a yi musu kwaskwarima ko kuma suna nan a yadda suke. To kamar yadda na faɗa muku, yau muna tare da Alhaji Sani One Minute na Sardauna. Baba, muna maka barka da wannan lokaci, ko muna ƙara taya ka murnar cikar Najeriya shekaru 61, wanda mu masu bin diddiki da bin kwakwafi da bibiyan ire-iren ku da kuka zauna tare da Sardauna har muka fahimci baba yau fa yana da shekara 101 kenan a duniya. Baba, muna maka barka da wannan lokaci.
Amin summa amin. Na kuma gode da wannan kalamai da kai game da marigayi Sir Ahmadu Bello. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Allahumma. To baba Alhaji Sani One Minute, me za ka iya faɗa mana dangane da shugabanci da kuma halayya irin ta firimiyan jihar Arewa, ku da kuka yi aiki da shi kusa da kusa, ɗaki da ɗaki, ƙofa da ƙofa, gar da gar, ga ku gashi, ga kuma duk abin da aka yi, abin da ya shafi Arewa a kan idanunku aka yi, da ma inda Sardauna ya taka a ƙasashen duniya an zagaya da ku? Menene za ka iya gaya mana dangane da abin da shafi shugabanci irin na wannan bawan Allah da ake ganin ya zama shi kaɗai ƙwara ɗaya tilo, wanda ko a kwanan nan masu ba da misali waɗanda ba su zamani da shi ba sun ce a faɗin Kaduna ta Arewa ko ta Kudu ko Igabi, iya inda Sardauna ya zauna da gidajen shi da ofis ɗin shi, babu wani fuloti ƙwara ɗaya da za a ce yau gashi na Sardauna ne a wannan gari?
Najib, idan kana so ka ji cikakken labarin Sardauna, muka dinga yin wannan magana a kan shi, sai mu kai rana ita yau ba mu gama ba. Saboda Sardauna dai Allah ya sa ya gina mutane. Bayan mutuwan shi, mutane ba su ɗauki irin halayen da shi yake wa ƙasar nan a wancan lokacin da yake raye ba. Kuma muna ganin su, mun san su, waɗansu na da rai suna nan ba su mutu ba, sun san mu. Amma kamanta abubuwan da Sardauna yake yi a lokacin da yake raye, na maka jama'u, duk ƙasar nan, duk ƙasar nan, duk Najeriya, ba wanda zai iya kamanta Ɗaya daga cikin 10 na abu da Sardauna ke iya wa ƙasar nan ba da kuma mutanen ƙasar nan. Special ma mutanenmu na arewa. Yanzu ga misali Najim, ga 'ya'yanmu nan yanzu da can ba su shiga da ba su damu da shiga makarantu ba. Su Sardauna suka matsa musu a sa su a makarantu. Sun zama waɗansu wanda ya kamata su taimaka wa na baya. Yadda Sardauna ya taimaka musu ba sa wannan, sai dai idan an yi magana kuɗin mutum ya sa babbar riga ya saɓe ta ya ce shi Allah ji kansa Sardauna. Mu kuma mu mishi dariya da mun san ba shi da zuciya irin na Sardauna. Yanzu ga misali Najim, Sardauna Allah ya mishi rasuwa, ai yana da 'ya'ya. Waɗansu na da rai, waɗansu kuma sun rasu. Bayan mamu yaran shi. Me wani mutum zai ce ya yi wa ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna tare da Sardauna hannun hagu da hannun dama irinmu wani abu a ƙasar nan? In akwai wanda ya faɗa ko kuma ya yi, sai mu sani. A matsayina na Alhaji Sani One Minute, wanda na yi aiki tare da Sardauna a matsayin orderly, kuma na zo ne a matsayin ɗaya daga cikin security nashi, ina tuka mota, muna tare da Alhaji Ali Sarkin Mota, Allah gafarta mishi. So da yawa muna jin waɗansu mutane sai su ce ai Sardauna ya yi kaza, Sardauna ya yi kaza, ai Sardauna ya yi kaza. To me aka yi a arewa? Yanzu mu a arewa ma mu abun kunya ne yanzu. A gaskiya saboda Allah.
Kamar ya abun kunya, baba?
Ma'adalla Najim. Yanzu irin wannan rigingimu da ke faruwa game da mu, da wannan sace-sacen mutane da ake yi a ƙasar nan yanzu, da kashe-kashen mutane da ake yi a ƙasar nan yanzu. Ai in kai tunani sai ga akwai kuskure game da gwamnati. Kuskure game da gwamnati kuwa a lokacin Sardauna, ai fitinu irin waɗannan sukan taso, amma yakan nuna cewar shi ne Sardaunan dai na arewa. Yakan nemi bayin Allah mabukata, bayin Allah mabukata, malamai, a kyautata musu, a kyautata wa iyalinsu, su kuma su gaya wa mai abun gaba ɗaya, shine Ubangiji.
Su roƙi Allah.
Su roƙi Allah ya kawo sauƙi. To yanzu da su masu mulkin da malaman da 'ya'yan namu masu neman su samu wani abu na aiki, gaba ɗaya ba wanda ya kula da wani a cikinsu. Abin da aka sa a gaba yanzu kurum ka ba mutum kuɗi. Kuɗi ko ƙarewa suke yi, amma idan ka ba mutum ilimi, ka ba shi ne har ƙarshen rayuwan shi. Saboda haka idan mutanen arewa za su gyara, da masu kiran kansu su ne shugabannin arewa, to su riƙa kamanta abubuwan da Sardauna ya yi a baya. Ba tsoro, ba kunya. Idan mutunci ya taso wa mutanen arewa su dage a yi yadda ya kamata a taimaka wa mutanen arewa.
To, Baba Alhaji Sani One Minute, ku da kuka yi mu'amala da kuma hulɗa da firimiyan jihar Arewa da kuma yadda aka kaddamar da waɗannan ayyuka, shin shi firimiyan nan ya bambanta da sauran 'yan Najeriya ne, ko ko shi kaɗai Allah ya yi shi tilo ne a cikin dangi da 'yan uwa, da mutumin da mu da muka taso 'yan kwanakin nan muna ganin cewa an kashe shi ne ma saboda kishin arewacin Najeriya nan da kuma kishin al'umma gabaki ɗaya, kai hatta da kishin addinin shi ma da kuma sauran ƙabilu da bai bambanta su ba?
Akwai ƙwarai da gaske. Saboda Sardauna dai har ya gama mulkin shi da ministocin shi, akwai waɗanda ba musulmi ba ne. A ministocin shi akwai wanda ba sa addinin musulunci. Yanzu bari in maka kwatanci da waɗansu.
Waɗanda zan iya tuna yanzu, tunda abin ya daɗe. Yanzu ga misali, kamar Ohikere ba musulmi ba ne. Akwai Abutu Abekwa, ga gidan shi nan kusa da gidana, ba musulmi ba ne. Akwai su da yawa.
Irin su Michael Audu Buba.
Akwai su Michael Audu Buba, akwai kuma shugaban CAN na farko na ƙasar nan, ba musulmi ba ne, amma Sardauna ya ɗauko shi, ya ɗauke shi daidai da mutumin da aka haifa a Sokoto, a Sokoto ma a Hubare.
Gidan Shehu Usman Dan Fodiyo.
Gidan Shehu Usmanu, bai taɓa bambanta wannan ba. Idan zai yi alheri, mu yakan tura da alheri gidan ministocin nan da sauransu. Bai taɓa kira wani ya ce wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba. Saboda haka wannan halaye nashi a yanzu yana da wuya a samu wanda za su kamanta wannan. Yanzu bari in gaya maka wani misali. Yanzu a lokacin da tun mutuwan Sardauna, ba waɗanda suka taimaka wa yaran Sardauna iri na irin Alhaji Ali Sarkin Mota. Duk sallar duniya in ta zo da azumi, Ali Gusau zai aiko mun da abin da zan ci in sha in yi azumi har sallah ta zo. Akwai tsohon gwamna namu na Kaduna, Makarfi, yana taimaka mana ƙwarai da gaske.
Ko yaran Premier?
Kwarai da gaske.
Wanda kuke aiki da Premier?
Har yanzu kuma har gobe.
Iko.
Akwai sarkin musulmi na yanzu.
Alhaji Sa'ad Abubakar na uku.
Har yanzu yana taimaka mana daidai gwargwadon abin da zai iya yi. Akwai Sarkin Zazzau marigayi, Allah gafarta mishi, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi.
Alhaji Shehu Idris.
Shehu Idris yana yi mana wannan. To shi ma wannan sabon Sarkin Zazzau da ya zo yanzu ya so kamanta abin da baban shi za mu ce ko ɗan uwan shi ko wanda ya gada, shi ma na taimaka mana. Banda su, iyakacin da mu da mutanen Kaduna, sai in an zo irin wannan magana ce ana so a samu labarin Sardauna.
Ga ku da kuka yi hulɗa
da mu da muka yi da hulɗa da shi.
Baba da Sani, ku da kuka yi zamani da Sardauna da kuma mu'amala da yadda yake ƙaunan al'umma da kuma talakawansa da yadda yake so. An ce a wata tattaunawa da muka da kai daban-daban, ka sha bamu labarin cewa akwai ran da ya ce fa duk wanda ke son ganin shi yau a ba shi dama ya gan shi, ya kuma zo ya gaisa da shi, ya gana da shi, musamman ƙananan yara da suke ɗan karɓan kuɗin tara ko wani abu makamanta haka a hannun Firimiya.
A wannan Juma'a da muka ɗauka, baƙar Juma'a irina, ran da aka kashe shi, a wannan Juma'a mun zo masallacin Sultan Bello tare da shi.
Shi Firimiya?
Shi Firimiya. Aka yi sallah aka gama, muka koma gidan shi. Akwai ma'aifin Shehu Giant, Alhaji Ahmadu Samanja Hadeja.
Samanja Ahmadu
Shi ne shugaban masu gadi na gidan.
Kamar chief security kenan na gidan.
Shi ne chief security na gidan. A wannan rana muka dawo daga masallaci, Sardauna ya gaya wa shi Ahmadu Hadeja cewa wanda duk ya zo ya gani a juma'an nan, kowane ne, a bar shi ya shigo ya gan shi.
In ji Premier?
In ji Firimiya. Yanzu nan idan Allah ya sa ka shiga gidan Sardauna yanzu haka, za ka tada akwai wani goro yana nan a gurin har yanzu.
Babban ice haka a tsakiyar gidan.
A gidan. A nan yakan zauna, wanda duk zai zo ya gaishe shi, ya mishi gaisuwan Juma'a da sauransu nan. Aka yi wannan suka fita. A wannan ne kuma muka samu kanmu a mummunan lokaci da ya tada hankalin ƙasar nan har yanzu. Kuma na ji kakkamanta wani abu mamaki yanzu. Duk rigimar da ake a ƙasar nan yanzu fa, taɓa jinin su Sardauna, har yanzu Allah bai yafe wa mutanen Najeriya ba.
Yana shafan mu har yanzu ke?
Har gobe.
Abubuwa sun sukurkuce.
Ta sukurkuce gaba ɗaya.
Ba shugabanci a Najeriya da Arewa.
Ba gasa ba ga isa.
Ga isa ta bakin ka, baba.
Babu shi.
Wanda zai sa a hana, ya sa a bari.
In akwai, ya faɗa, ya fito da kai shi ce shi ya isa, ya ce a kare a yi kaza. Mu ma kanmu a arewa yanzu ai ba mu da gasa, ba isa.
Wanda zai tsawata.
A babu.
Ya ce a yi kaza, a bar kaza.
Babu. Mun yi kuskuren wannan ƙwarai da gaske. Sai dai mu koma wa Allah gadan gadan, mu kyautata wa malamanmu, mu kyautata wa marashi. Dan ni ban yarda da abubuwan da ma waɗansu kan magana ba, da an yi magana a ce wai talaka. Ai talaka dole ne ya tashi nema abinci ya samu, amma ba kana gidan ka ne kuɗin abincin zai faɗo maka ba, sai ka nema.
Baba da Sarwar Minute, wannan ƙasa za a iya cewa ku kun ji daɗin ta a wancan lokaci, kun zanna lafiya da shugabanninku, kun ga irin abubuwan da aka yi. Wani abun da ke ɗaure ma ire-ire na 'yan bayana da kuma 'yan sama da ni kai waɗanda ba su zamani da firimiya ba. Shin wai kullum sai a ta faɗin abu sabo a kan Sardauna nan, a ce ai an taɓa yin kaza, ya taɓa yin kaza, ai wuri kaza ya taɓa yin kaza. Shin shi kaɗai ne wai ake hange a arewa a lokacin?
Ai shi ne na gaya maka, inda mu mutanen arewa muna da kirki, muna da son junanmu, muna da haɗa kai, ai wani kalma ma da yake tasowa a yanzu, a yi maganan kudu ko maganan arewa, ai mu kamata ya kuru mu samu guri mu zauna mu zura wa kowa ido a Najeriya, tunda baka isa kai wani abu a Najeriya ba da mutumin arewa ba. Haka kuma Sardauna ya riƙe, haka kuma yake yi, haka kuma ya har zuwa ran da Allah ya karɓi rayuwan shi. Saboda haka in za mu dage yanzu mutanen arewa mu dage, idan ba za mu dage ba mu zama bayi na waɗanda ba su isa su yi magana kan arewa ba ma. Hatta riga da sa wando da hula daga arewa suka ɗauko wannan abu aka koya musu a wancan lokacin Sardauna. Yanzu kuma ba mu da wannan wanda zai wannan, ba mu da ga isa.
Baba, wannan gidan talabijin na Tilawa TV zai nemi alfarmaka baba ya tambayi ka, tunda masu kallon shi a faɗin duniya da yake watsa shirye-shiryen shi a nan Kaduna da kuma Abuja, tarayyar Najeriya. A baba, ko za a iya hakaito wani ganin cewa yanzu ire-iren kafa a yanzu dai a Najeriya nan zakulo su zai wahala, waɗanda suka zauna da firimiya kusa da kusa, kai da fata tare da shi a ko'ina. Ko za a iya gaya mana baba yadda wannan al'amari ya faru a wannan rana ta Juma'a?
Ranar Juma'a bayan Sardauna ya fito, akwai wani wasa da Allah ya sa mishi a zuciyar shi, duk la'asar sai ya je gurin wasan nan na fives.
Na'am, ƙwallon da ɗaki ta bango kenan.
Madalla. Akwai aminin shi, shi ma yana son wannan fives ɗin, ba zan iya sunan shi ba, abin ya yi nisa ƙwarai da gaske, kuma ni ma ga shekarun ya so tafiya.
Ga shekaru baba, Gaskiya ne baba.
Suka fita gaba ɗaya suka je wajen pipes ɗin, daga nan ya zazzaga da sauransu ya dawo. Sore a nan ma na maka maganan mata. A wannan Juma'a, shugaban Yarbawa na wancan lokaci, firimiya nasu na can, ya bugo wa Sardauna cewa zai zo ya ga Sardauna su yi mitin.
Wato shi RS Akintola kenan.
Akintola. Wajen misalin ƙarfe 9 zuwa 10, Alhaji Ali Sarkin Mota da ni ina odile, muka je airport na Kaduna.
Filin jirgin sama.
Filin jirgin sama. Muna tsammanin zai zo a wannan lokaci, aka ce ba zai zo ba sai misalin ƙarfe 2 zai zo.
Shi firimiyan yamma.
Shi firimiyan yamma. Sardauna a cikin mutane muna tahowa ya ce to shi ba zai bari wannan Juma'a Ta wuce shi ba.
Ta wuce shi. In ji firimiya.
In ji firimiya. A wannan lokaci Ranar Juma'a nan, misalin bayan shi Abiola ne ko?
Akintola.
Akintola ya zo. Sun gama meeting da Sardauna, ya koma. Sardauna ya fita wajen 5 ya dawo.
Ita wannan kwalata da yake zuwa.
Eh, misalin bayan ƙarfe, bayan sallan A'a.
La'asar ɗin. Magariba ke.
Magariba. Muna zanzaune.
Tare da Firimiya.
Tare da Firimiya. Sai ga Abubakar Umar. Lokacin shine ke riƙe da Kano gaba ɗaya.
Na'am, kamar kwamishinan lardi a Na'am.
Kwamishina, eh. Ya zo ya ce wa Sardauna, ya ce, "Ranka ya daɗe, na fito nan gadon Rigacikun, na tadda sojoji da yawa a gurin." Sardauna ya ce mishi, "A to za ka hana soja ya aikin shi ne?"